Shawarwari ga matan aure. A wannan zamanin mata suna cikin zulumi saboda yadda aurensu yake yawan mutuwa. Don haka ba shakka babu wani wannan zamanin yana wa 'yan mata da zawarawa, kai har mata, har ma ga matan auren suna cikin zulumi da rashin da tsoro da rashin ta tashin hankali yawan saboda aurensu yana yawan mutuwa kuma an ɗauki lokaci ana soyayya tsakanin juna. Ga wasu shawarwarin da in har mata sun yi la'akari da su, insha Allahu za a samu kyautatuwar zaman aure. Aurenki ya zamo domin neman yarda Allah kike ba don tara abin duniya ba. Kar ki zamo mai kwaɗayi wajen zaɓen mijin aure. Ki zaɓa wa 'ya'yanki uba ta hanyar aure wanda kika yarda da addininsa da ɗabi'unsa da dangantakarsa. Ki zamo mai riƙo da addini a gidan mijinki. Kar ki zamo mai ƙauracewa shimfiɗar mijinki, wato wajen kwanciyar aure. Ki zamo mai haƙuri da halayen mijinki. Ki zamo mai matuƙar biyayya ga mijinki. Ki zamo ƙwararriya wajen iya kwalliya da girki. Ki zamo ƙwararriya wajen iya girki nau'i kala da kala. Ki zamo mai kin iya barkwanci, magana wajen warware gidanki, wajen sa mai gidanki dariya. Kar ki zamo mai raina abu cikin duk abin da mijinki ya baki. Ki dinga wanke bakinki da safe da yamma da kuma lokacin kwanciyar bacci, wato in kin zo kwanciya. Ki zamo mai tsaftar jiki a gidanki da abincinki da sauransu. Ki dinga girmama iyayen mijinki da iyayen mijinki da abokansa. Kar ki zama mai sace kayan mijinki. Kar ki zamo mai satar fita wajen unguwa. Ki guji leƙe-leƙen gidan mijinki. Don wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke raba aure a zamanin yanzu na Hausawa. Ki dinga gode wa mijinki a cikin abin da ya baki. Ki kiyaye abin da mijinki ya fi so. Ki kiyaye abin da mijinki ya fi so ya ci da safe da rana da kuma dare. Ki dinga yaba wa mijinki idan ya yi kwalliya. Ki dinga yawan neman shawarwarin mijinki akan wani al'amarin da za ki yi kwalliya, ki tsane, ki tsafta kafin dawowar mijinki. Ki dinga sa turaren wuta a ɗakinki kuma ki kasance mai sanya turare a jikinki a duk lokacin kwanciya. Lallai ki ƙoƙarin gama aikace-aikace kafin lokacin mijinki. Kar ki bari mijinki ya dawo ya ganki gaja-gaja. Ki sani ƙazanta tana haifar da ƙiyayya wajen miji. Ki zama mai yawan canza zani na kwanciya kafin ki zama mai yawan canza gado kafin lokacin kwanciyar ku. Kar ki ce mijinki sai ya sanya miki abin da bashi da shi. Lallai ki amfani da ilimi yayin yanke duk wani hukunci. Ki shiru a lokacin da mijinki yake miki magana ko nasiha. Kar ki zamo mai yi wa miji mugunta. Kar ki tara kayan wanki da yawa a ɗakinki. Ki tanadi kayan kwalliya a gida bayan na zuwa da kuma na zuwa unguwa. Ki kula da yanayin shi da zai nuna miki cewa mijinki yana cikin nishaɗi da akasin haka. Ya zamana yana cikin damuwa. Kar ki dinga ba wa ƙawayenki labarin shi, sirrinki da ke tsakaninki da mijinki. Idan za ki yi wa mijinki magana, ki masa da tattausan harshe da murya mai karya zuciya. Ki zamo kin iya kallo mai nuna alamar soyayya. Idan kin samu saɓani da mijinki, ki ba shi haƙuri. Ki zamo mai tattali a cikin duk abin da kika mallaka a gidan mijinki. Kar ki zamo mai ƙwauro ga dangin mijinki. Ki dinga yi wa mijinki abin da ya umarce ki da shi. Kar ki zamo mai yin daren girki. Kar ki zamo uwar gidar adashi ba tare da sanin mijinki ba. Kar ki zama mai yawan faɗa da maƙotanki. Kar ki kasance mai yawan zagi ko ashariya. Kar ki dinga ba wa iyayen mijinki labarin abin da ya miki. Ki zama mai yi miki, zama mai juriya. Idan mijinki ya yi miki laifi, kar ki nuna masa ɓacin ranki ko a gaban iyayenki. Kar ki dinga ɗaga murya sama idan kuna tare da maigidanki. Don hakan yana sa kar ki zama mai ɗaga murya a gaban mijinki. Kar ki ci wani abun da mijinki baya so a wajensa, misali tafarnuwa.
Ki dinga yi wa mahaifiyar mijinki ihsani da 'yan uwansa, saboda yin hakan zai ƙara miki danƙon soyayya ga mijinki. Don haka ya kamata 'yan uwana mata, da abubuwan nan da na lissafo ya kamata ku dinga amfani da shi saboda gujewa auren mu kar ya samu matsala. Saboda a zamanin yanzun nan aure da yawa yakan samu matsala. Aure da yawa yakan mutuwa a zamanin yanzu, amma in har kin bi shawarwarin nan, to za ki zauna lafiya tare da 'yan uwan mijinki da shi kansa.